Yanzu a kilif da na sa maku jiya, akwai wata gaba da mai yiwuwa mutane ba su hango wurin ba. Me yasa suka ƙi maulidi? Sun ce dalilin su maulidi ana haɗa maza da mata. Ai shine babban dalilin da suka ƙi maulidi ko? To yanzu a sautin nan na jiya da na sa maku wanda suke Sardaunan Maula ke magana a jiya an so mata su yoramce. Daga ƙarshe zaka ji ya ce a tada 'yan agaji su shiga cikin matan su an so kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
To ya aka kuka ce haɗa maza da mata shi yasa ku ƙi maulidi? To amma an ce 'yan agaji su tashi su shiga cikin mata su an so kuɗi.
Tabbas.
Ha, ni na kasa gane wannan abun fa. Allah ma saurari ka ji, ni abun da ya daure man kai ne. Aka ce dalilin da ya sa maulidi ya haramta ana haɗa maza da mata. Amma kuma nan da yake an so kuɗi ne, Sardauna Maula ya bayani ya ce 'yan agaji su tashi su je can cikin mata.
Ƙwarai kuwa.
So an so kuɗi. Wannan shi bai zama bid'a ba, ba haramun ba ne tunda kuɗi ne zai an so.
Haka ne.
Da Allah ku saurari wannan abu, ni shine na kasa gane, a warware man do Allah. Saurara ku ji.
Kowa alƙawarin da ta yi wa Allah kar ta saba. Kamin ki tashi nan ki bayar. In ba ki zo da kuɗi ba, samu aro a wajen makwabciyar ki ki ba da kamin ki tashi, in kika koma gida ki biya ta.
Ya matan can na
Waɗanda ke waje duka ku tura 'yan agaji duk su je su karɓo fi sabilillahi.
Kaji ɗan agaji su za a tara su je can cikin mata su an so fi sabilillah, amma kuma an ce abin da ya sa maulidi ya haramta haɗa maza da mata. Ka taɓa jin mai son rai a duniya irin mai ƙarya sunna? Ga hayaniyar matan can, amma su tunda za a shiga cikin su an so kuɗi, ɗan agaji shi zai shiga. Kuma yanzu shi wurin maulidi ma dogo riga ake sawa, shi kuma ɗan agaji zanzaro ya hakomi ya bayyana, yayi zanzaro ya tsuke ya shiga cikin matan mutane.
Haka yake.
Eh?
Gaskiya ne.
Amma tunda sadaka zai an so nan babu laifi, da Allah ba ɗamara suke ba su tsuke.
Ta goshe ba ta kai gwiwa ba.
Yo, ga yana ma ya tsuke tudun komi ya bayyana, amma ya shiga cikin mata zai anso kuɗi.
Ƙwarai ko.
Nan halak ne. Amma kuma can wurin maulidi da manyan rigunan su ma malami hada rawani an ce yayi haram. Ya sa dogayen kaya, yayi rawani, yayi komi, amma an ce ya haɗa maza da mata yayi haram. Nan kuma an ce yanzu yan agaji su tashi su shiga cikin mata su an so kuɗi. Kuma wai alƙawarin da suka yi ma Allah, ina suka yi ma Allah alƙawari? Wannan kawai magana kace.
Ƙwarai ko.
Wai kowace alƙawarin da ta yi ma Allah sai ta cika. Ta ce ma ta ma Allah alƙawarin za ta ciramce. Ina aka wannan alƙawari ta ciramce?
Kauɗin baki ne kawai.
Tsabar kauɗin baki ne da kuma ɗaukar ƙafa. Ɗaukar ƙafa ne wai har ma ya liƙa mata ta yi alƙawari ga Allah. Kawai sai mata ta ganin shi kenan ta ma Allah alƙawari. Ƙarya aka yi maki baiwa Allah. Ba inda kuka yi wani alƙawari ga Allah cewa wai zaki ciyo ramce ramcewa. Allah mai Ƙur'ani da ya halicce ka ya ƙirƙira ma yake cewa wala nukallifu nafsan illa wus'aha.
Ƙwarai kuwa.
Ba mu azama rai sai iya abin da yake iyawa. Amma kuma gashi yanzu an laƙa maka wannan. To ni ban taɓa jin son rai irin wannan ba, Alaramma.
Kawai ne.
San zuciya ne kawai. Alaramma.
Alhaji.
Mu gangara.
To.
Mu tai wurin masu Masu mangaran mu ta yau.
Tambayoyi. Na'am.
Sharri. Kayan kwalba.
Subhanallah.
Wato yadda abun yake. Tsofaffin 'yan ƙungiya tun a baya sun yi bayani, sun ba da shaida kan cewa ƙungiyar nan su da suka yi ta ma ta ci gaba da bibiyar su da sharri bayan sun fita. To ina ga haya masa sakani da ban taɓa yin ta ba.
Gaskiya ne.
Da haka ashe dole in shirya in ta jin sharruka da ƙazahi da ƙage da ƙarya iri-iri. Kuma ci kwanan nan na kunna maku wani wanda ya ce wai na farko bayan ya ce makarantar da na gina wai ko gwamnatin jihar Katsina ba ta isa ta yi irin ta ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ce kuma abu biyu ake ciki daga karatun Qur'ani wai sai zagin annabi.
Haka yi.
Ko kuma ta Don saboda Allah wannan kai da ji in kana da hankali ai ka san sharrin ma bai yi shi yadda mutane za su yadda ba.
Ya ce haka.
Yanzu ya za a zo a taro a ce kawai taro aka ana ta zagin annabi.
Yawa.
Sharrin ma bai yi shi yadda zai ɗanyi wata 'yan makama ba. To su kansu waɗanda suke cikin ƙungiyar sun ce sharri ta ta bibiye su, sun ce su sun yi ta ne da kyakkyawan manufa.
Gaskiya ne.
Eh, bari ka ji su. Duk sharrin da aka yi masa sai an je can kuma gaban Allah a warware abubuwan. Bari ku ji, bismillah.
Mu duka mu mun yi izala, mun yi ta, amma wallahi mun yi ta da kyakkyawan zato, mun ɗauka sunna ce, addini ne. Mu ba mu ɗauka izala ta yi wani makirci ba, wallahi mu ba ɗauka haka ba, ni wallahi ba ta ɗauka ba, wallahi ban taɓa tunani ba cewa ga wani zai zo yana karantar da sunna dan kawai bai sa mu kansa wannan sunan ba, har za a iya kai shi CID, DSS, wajen 'yan sanda, gidan sarki, har a sa a kama shi, har a yi ƙoƙarin kashe shi. Ku ba da shi, ku ce mu ma bai bar mu ba, bai bar ku ba, kaman yaya mai da raddi faɗa ne.
To.
To saboda Allah, wanda shi tsohon dan ƙungiyar ne ya zanna ciki, ya mata bauta, ya wahala, an yi da'awa da shi, shi ma daga ya batta aka ci gaba da yi mai sharri. Dan Allah ina gani da ban taɓa bata gudunmuwa ba.
Gaskiya ne.
Ni iya abin da na zo yi kawai rusa ta.
Inda ba alheri ba ce.
Tunda ba alheri ba ce. To ai alarma sun mana kowane irin sharri ne, sun kasan nan gabaki ɗaya sun gurɓata mana ita. Farko ka tuna masallaci ɗaya ake sallah a ƙasar nan. Duk babban gari zaka tada an yi masallaci ƙofar gidan sarki, ran juma'a nan ake halara. Kowane unguwa sun yi masallacin su na hamsa salawati, sallah biyar ta yau da kullum. Amma ranar juma'a gaba ɗayan al'ummar gari da na ƙauyuka za a halara ne tan ƙamemin masallaci ƙofar gidan sarki, nan za a haɗu a yi sallar juma'a.
Ƙwarai ko.
Amma rana tsaka suka zo suka kafirta waɗannan al'ummar duka, suka koma gefe suka yi masallacin su. Ai shi yasa kuna ganin muna da wannan kamar abin dariya. Ina tabbatar maku dukkan masallatan ku sai mun maida su masallacin kamsa salawati, an riƙa tarewa ana sallah ƙofar gidan sarki.
Insha Allah.
Masallatan ku kuma a riƙa yin sallah kamsa salawati azhar, la'asar, magriba, isha'i. Can kuma can asalin magana yake nan, masallacin sarki yake nan, za a riƙa taruwa a yi sallah. Sai mun maido tarihi yadda yake, kuma cikin natsuwa ba da tashin hankali ba.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar muku duk wani limami ya koma mamu. Haka kawai mutum zai zo ya naɗa kanshi, sai ka ji ana cewa babban limamin masallacin juma'a ne na unguwa kaza, kuma haka kawai shi ya tsaya ya naɗa kanshi.
Ƙwarai ko.
Sun gida ɗaya zaka samu ƙane da wa, ƙungiyar nan ta zo ta raba su. Aboki da aboki, ƙungiyar nan ta zo ta raba su. Ɗa da uba, ƙungiyar nan ta zo ta raba su. Ɗan uwa da ɗan uwa zai zama da wannan da wannan suna da dangantaka da jini, ƙungiyar nan ta zo ta raba su. Haka kawai rana ɗaya. To kai kuma saboda Allah sai mu zuba ido, tunda abun har ya kai ga ta'addanci. Ka ji yanzu wannan ɗan ƙungiya ne ma yake magana cewa suna ƙungiyar nan da suka bari sharri ba wanda ba a yi masu ba, an kai su ga 'yan sanda, an kai su ga DSS, sannan kuma an ce ma jinin su ya halatta, za a iya kashe su. To yanzu saboda Allah, daga addini kawai, sallah, azumi, zakka, shine ya kai duk wanda bai yin irin naka sai kisa. Ya ma cewa zai yi sallai, zai azumin, zai yi zakai, bambanci kawai bai shiga ƙungiyar ka ba.
Ƙwarai ko.
Cikin har yayi abin kisa. Shi yasa nake tabbatar muku cewa da yarda Allah duk wani abu da kasan sun kawo mana na fitina, wallahi sai mun ga bayan shi, kuma cikin ruwan sanyi, hankali kwance.
Insha Allah.
Duk gaban nan da kiyayya da ta wanzu tsakanin mutane, da izinin Allah sai ta, tunda mun gane ma abun son rai ne. Yanzu a kilif da na sa muku jiya, Allah ƙara mana nasara.
Amin.
Saboda haka bana yadda goron sallan ma zai kasance, za a yi shi ne ranar Laraban nan mai zuwa in Allah ya yarda, amma ba na taro ba ne, nan kan kujeran nan za a yi shi.
Gaskiya ne.
Bayan mun kammala tafsiri, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, to maimakon ansa tambayoyi sai mai goron sallah.
Gaskiya ne.
Taken goron sallar da za mu yi bana shine zagi bai hana mangara.
Gaskiya ne.
Taken shi kenan.
Haka yake.
Idan Allah ya kai mu ranar Laraba za a yi shi, amma a nan inda ake tafsiri. Saboda haka kowa daga inda yake ba a gayyace shi ba ya buɗe kawai Facebook ya saurara.
Gaskiya ne.
Goron sallah. An gayyace ka amma ta Facebook, ba sai ka zo nan ba. Ina fata an gane.
Ƙwarai, ko na ko na maka ma zai yi.
Saboda Yawwa, ko da ina, ko daga ina kake ka saurara a nan. Ina fata an gane, an hutar da kowa kenan.
Gaskiya ne.
Saboda haka goron sallar mu ranar Laraba, wadda ta dace da nawa ga wata kenan Laraban nan? Ya zama 25 ga watan uku shekara 2026. Maimakon ansa tambayoyi da za a yi bayan mun yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, to sai mu yi wannan goron sallah.
Alhamdulillah.
Me taken shi? Zagi Bai hana mangara.
bai hana mangara. Ƙwarai kuwa.
In Allah ya kai mu ranar Laraba za a yi shi.
Allah kai mu lafiya.
Ai kaga masu ƙarya sunna duk yawace yawacen su kaji sun ce za su China. Wane su? Ai sun san Dan Bello na can. Billahi lasi. Ya da shi Dan Bello baka je China ma ya tona ma asiri, ina ga kaje ka tada shi. To ko da kuɗi ko cikin su wani yayi mafarki gashi China, wallahi da sai sadaka dole. Saboda yasa akwai matsala. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce inna Allah lahu mulku samawati wal ardi, lalle mallakar samai da ƙasa dukkan Allah ne. Yuhuyi shi yake rayawa, wa yumitu kuma shi yake kashewa. Ya ce wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani majibinci